Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bakonmu ta cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, wato shirin da yake ba 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakinsu ba tare da cin zarafin wani ba ko ɓata wani ba. A sashi na 39 da kuma sashi na 40 da ya sa halewa duk wani ɗan ƙasa ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa. Muna tare da Honorable Yusuf Dahiru Mahadi, wato ɗan jam'iyyar APC. Honorable, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
To, masha Allah. Honorable, kwana biyu mun ji ka shiru, so da wace tsarabar kake tafi mana da shi ta cikin wannan shirin?
To, alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya, muna yi wa al'ummar jihar Gombe godiya, muna yi wa talakawan jihar Gombe godiya da kowa ke zaune lafiya cikin matsin hali da ake ciki wanda ta buwaye kowane jiha ko ce duka duniya. Muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi a kowane lokaci. Alhamdulillah, na zo nan gidan TV mai albarka don na gaya mutane ko na ƙara bayani game da mai gidana, shi ciyama na ƙaramar kuma Gombe, wato angon ciyama na Gombe State, sannan kuma shine mai bada shawara na harkar shari'a na ciyamomi na Najeriya, wato Barista Sani Iya Haruna. Gani da kwarewa da yi da ayyukan da ya yi a baya, Sani tsohon alkali ne wanda ya aiki a Magistrate Court da yake Abuja. Bayan nan ya zo ya aiki a Humanitarian Capital, wanda ya riƙe SA na minista harkokin jin kai. Sannan gwamna, aikin da ya gani ya yi a can yana taimaka mutane, mai girma gwamnan jihar Gombe ya kawo shi advisor na At Risk of Children da ACFI duka na jihar Gombe, zo ya aikin sa gurin. Mai girma ciyaman karamar hukumar Gombe ya yi aiki a wannan guri as advisor, ya kawo ci gaba kala-kala wanda ni ba mu san wasu ayoyi ba ma san da muka je muka tsaya kusa da shi muka tabbatar shi ya rage mutane sama da 20,000 a jihar karamar hukumar jihar Gombe a lokacin da ya advisor na shekara 3. Ganin sa kwarewa sa ne kuma da ƙoƙarin da ya yi, mai girma gwamna ƙara kawo shi ciyama na karamar hukumar Gombe duk ya ƙara dawo da martaban karamar hukumar Gombe. Kuma alhamdulillah, kwalliya ta fara da ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
To, Malam Yusuf Dahiru Mahadi, kana ta cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shin kuma duba da ganin yadda wasu suke ta korafi ganin cewa wai shi wannan ba a ma san shi ba, lokaci guda kawai mai girma gwamna ya ɗauko shi wanda ba shi ne ya cancanta a ce an ba shi wannan kujeran ba. To kuma kai na ga kana ta kumfan baki a kansa cewa ya taimaki mutane ya ta, to yaya abin yake ne?
Ciyaman karamar hukumar Gombe Sani Barista da yake advisor shi kawo shirin At Risk of Children wanda aka taimaki sama da matasa guda 500 wanda ake biyan salary na kusan shekara 3. Sannan shi kawo Gostec, shirin matasa wannan da suke sa kaya masu zuron nan. Gostec shi kawo mutum guda 500. A cikin shirinsa ne ya dubi mata da suke cikin gida, ya ɗauki kiwo ya basu, da tumaki da tunkiya da rago da taure da akuya wanda suka kiwo, mata 500. Ya ɗauki masu masa, ka sai da ƙasa kenan, masu yin masa 500, ya ba su kasko yin masa, ya ba su shinkafa, ya ba su man gyaɗa, ya ba su murhun da ake masa.
To a duba da ganin cewa wasu sun zo suna ta korafi.
Ina son gaya maka, ai zan gaya musu abin da before ne.
an raba wannan abun kuma ba kowa ne ya samu
Ina son To mutum a cikin mutum miliyan 5 ka ɗauki mutum 500, ai ka rage ni.
A cikin mutum 500 ɗin da ake magana an ɗauka, duba da wasu suna ta korafi ma ba su samu wannan abu.
Ba kowa a cikin mutum 500, a cikin mutum 500 ba wanda bai samu abun da aka bashi na wannan mai masa ba. Ya ɗauki masu yin awara, ka san da a Kano ana cewa awara ko? To yace to bari ya inganta aikin, ya kawo musu wake suya wanda 50 kg ɗin nan, ya kawo musu man gyada, su ma ya ba su kasko, ya ba su abin za su dan jari za su ƙara je su yi, mutum 500. Ya samu masu masa, su ma ya musu haka. Ni ƙungiyar shayi kan ni jagoranci ƙungiyar shayi a ƙaramar hukumar Gombe wanda aka musu su Indomie, su fry pan, su gas cooker, su aka ba su mutum ɗari.
An tallafa musu da jari ta ɓangaren sana'a su masu ƙananan sana'a.
Yawa, mutum 500. Sannan shirin taimaka yara ƙanana da irin abincin da ake ba su na girman sunan, wani tamuwa ke kama yaro, mai girma ciya makarar hukumar Gombe ya taimaki mutum 500. Ya duba ya ga masu transport nafe tricycle ɗin nan, ya duba ya ga ba su da yawa a ƙaramar hukumar Gombe, ya je nemo aka kawo nafe guda 1,000, ba ga su ne girwa girin nan wanda aka raba matasan ƙaramar hukumar Gombe ko jihar Gombe zan ce suna aiki da shi. So in na fara irga maka ayyukan da yayi, akwai bulo da ake bayan bulo na siminti, akwai yara suke yi bulo can cikin konuka na bulo ɗin laka Ya ce to ana yin bulo ɗin laka kuma ba taimake su ba.
Na laka.
Ya tafi ƙirƙiro ya za a taimaki wannan mutanen, ya kawo musu kuɗin za su jari da bulo ɗin laka, ya kawo musu kuma moli da ba a shan wahala, yara sun kayan su mai kyau wanda ake ringa sayarwa, mutum 500. So kaga akwai shiri, akwai rage raɗin fatara da mun same shi da wuri.
Da mun same shi da wuri, da talaka karamar hukumar Gombe za su ragu sosai, ko kuma Gombe za su ragu sosai. Daga nan ne da ya gama aikinsa ya tafi aikinsa, ya tafi karatu. A dan wannan shekara da bai zo din ba, a ne ƙara kusan wani course na karatunsa. Daga baya mai girma gwamnan jihar Gombe, wanda ya duba ya ga iya so ya kawo mutumin da yake da ƙwarewa a harkar shari'a, mutumin da ke ƙwarewa a harkar jama'a. A za ka yi cewa gidan iya Haruna ba san shi ba ne, gidan Ahmadu iya Haruna. Duk wanda karamar hukumar Gombe ko ke jihar Gombe ya san Ahmadu iya Haruna, ya san dattijo ne, ya san mutumin kirki ne. In an ce dan sa kasa ko baji ne ka saka Ahmadu iya Haruna, ko ina kai ka sha, balantana ce maka ba san Sani iya Haruna ba.
To ai duba da ganin cewa wasu na cewa ai shi ba dan siyasa ba ne, ba a ma san shi a harkar siyasa ba.
Siyasa Siyasa rabo ne. Lokacin da Ibrahim Dan Kumba ya zo muna kamfen din gwamna Inuwa Yahaya, an san shi da accountant general kawai, ka san shi ma yan boko, amma ni ya zo zama gwamnan jihar Gombe. To wannan rabo ne kuma da lokaci Allah ya yi, ba wanda zai canja maka. Baya zama cewa karamar hukumar Gombe, da ya zo zanna ya ga wani tsatsare kamata ya yi, sai ya ce to bari ya jawo ma'aikata kusa da shi tukunna. Ya zo duk wani ma'aikacin da ke karamar hukumar Gombe yana kallo na kuma ya sani da girma ga cewa karamar hukumar Gombe ya ba su dama, kowa ya zo kusa da shi yana gaya masa me damuwar ma'aikatansa. Dole ka ga sai ka duba inda yake maka yoyo, za ka saka wannan ka liƙe shi. To ya yi zama da su, kowane HOD ya zo gaya masa problem na ma'aikatansa. Mai girma cewa ya ba su dama. Rabon cewa da rabon karamar hukumar Gombe ta rubuta takarda, HOD rubuta takarda a ba shi 60,000 ko 50,000. Ba san wani cewa yawan ciyaman ba, amma yanzu HOD zai rubuta takarda iya nema wannan approval, a bashi kuɗi je aiki a gurinsa.
Kai tsaye.
Eh, kai tsaye. In ka lura duka ayyukan da ake sauran headmaster su ce makarantun nan da cewa babu ruwan shi da su, sai dai ce maka iya sai je ka neme su ko kuma sakatare ka je ka neme su. Yanzu ciyaman yana tsakanin su da su da shugabannin makarantu na karamar hukumar Gombe.
Kai tsaye kenan, ba wani shamaki.
Kai tsaye su musu Komai ya san da suke ciki, saboda ya matso su kusa da su, ya san me yake yi. Ya duba ya ga to muna a karamar hukumar Gombe nan mene ba mu da shi? A karamar hukumar Gombe tana da babban kasuwa, tana da tsohuwar kasuwa, tana da kasuwan Idi, tana da a ce sai tike suwaye. To aka ce to gari ya yi kusa da cikin shanun nan, ka lura a bayan gari yake. Shekara 30 da ya wuce kaji ba za ka iya zuwa gurin ka tsaya ba saboda jeji ne. Amma yanzu da shigo cikin gari, mai girma gwamna da sahalewan da mai girma ciyawa da sahalewan mai girma gwamna, haɗin kansu suka gara gwiwa suka mai da za su mai da kasuwar tumaki shanu bayan FCE. Aka ce kwata ba a sashe cikin gari saboda warin kayan jini da suwa da ke fita. Mai girma ciyaman karamar kuma Gombe ya je ba da fili, mai girma gwamna da sahalewansa ya ce yan kwata su dawo bayan FCE. Ana cikin haka sai tashoshin cikin Gombe, karamar hukumar Gombe nan sun yawa cikin anguwanni, sun kawo suna ka jawo zafi, congestion ya yawa, mutane sun yawa cikin garin Gombe. Aka ce to tunda mai girma gwamna ya zo ya samu wannan tashan da Ibrahim na Gombe ya bari bai karasa ba, mai girma gwamna ya karasa shi, ya ce to duk wasu tashar da suke karamar hukumar Gombe ta koma ciki. Sama tashoshi 10 suna cikin tashar yanzu. Sauran tashoshi ma muna roƙon su, in Allah ya sa aka samu dama, su koma wannan gurin saboda cikin garin Gombe ya zama fili. An yi magana na yan waya, na ji suna cewa ba yi wa yan waya adalci ba. Duk duniya akwai farm center.
Sosai.
Kowane jihar kaje ka akwai wanda ake keɓe masu sai da waya saboda kayan su iya da daraja, kayan su iya da riski. A waya sai a kashe mutum. Amma idan aka keɓe musu guri, aka rufe musu guri, aka zagaye su, aka ba su guri mai tsaro, suka zanna.
Tsaro ba.
In dare ya ƙarfe 10 ce za mu rufe kasuwa ya ƙarfe 9, ba mai shiga ciki. To ko dan kallo lafiya, dan wasa lafiya. To ina ga an musu wannan ne. Da girma ciya mai ne ya tara Gombe Line, ya dawo da yan kasuwan waya cikin wannan gurin. Na ce na ana zama illegal, filin wani ne watakila ko filin gwamnati na tarayya. So ana zama wani ya kai ƙarfe 12 a gurin, sai a zo kamar ana faɗa, ana tada hankali, sai a zo kwashe mutane a gudu. To yanzu su koma cikin Gombe Line, wa isa je cikin Gombe Line akwai security ya ba musu waya?
Babu.
Muna yi mai girma ciyaman godiya, muna yi mai girma gwamna godiya da ya bayar dama da wasu filayen da karɓa aka ce a mai da yan waya ciki. A madadin yan waya ina taya su murna ko ina musu godiya.
To duba da ganin yanda shi wannan ciyaman kake magana yake ta hoɓɓasa wurin tallafa ma mutane. Shin wani gudunmuwa ya ba ma matasan jihar Gombe Local Government?
Yanzu haka yana training matasa na Partners for Peace mutum 120. Su ake shine wannan tashoshin da aka tayar suke lodi har yanzu. Su wani za musu kotun tafi da gidanka da ma'aikata su zanna gurin. Duk wanda ya zo ya fakin ya yabi motan illegal, ya yabi fasinja, bare je cikin tashoshi.
Fasinja.
Yan tasha suna turo takarda suna kukan cewa ana kwashe musu fasinja a waje, su sun koma guri, ba da wacin sun koma wannan gurin ba, su suna cikin suna kwashe musu fasinja. To ciya ma ya kirkiro Partner for Peace mutum 120 na farko wanda iya musu training yanzu haka. Idan ya gama su, ya musu uniform, ya musu komi, doka za su bi doka su duk wannan gurin da ke parking din za su zanna gurin, ba mai zuwa parking, za su koma Tasha, saboda tasha ta mori wannan abu da aka mata, kowa ya zama ya ɗaukan fasinja da doka. In fasinja ya zo, an san sunansa, an san ina zai je, ba dan Boko Haram ba dan kidnapping. Na ɗauki ka gurin ba za a ka jeji a sace ka ba. Shine muke ake wani abu, shine wani abu na security ne. Mutane ba su magana, ko ciyan ba zai magana ba, gwamna ba zai magana ba, amma in security ne da ya zo suna daƙilewa, ko mutane ba su ji daɗi ba, amma ana kare rayuwar mutane ne. Muna musu godiya a wannan fannin ma. Da girma ciyan mai duba ya ga abinci ya yi arha a sama, a kasuwa bai arha ba. Idan ka je sayan shinkafa, in ka ce a baka buhu ɗaya, mai kowace kana da mudu 100 na shinkafa, idan aka baka buhun jihar Gombe ka je ka siya, za ka samu mudu 90 ne, an baka 100. Shi mai sayan kuma na shago, shi ma mai koyi ya an cuce shi kwano 10 ko shi kuma ya samu kwano ya dankare shaka ya buga shi, sai rinka sai maka mai gwangwami 8, sai ka samu gwangwami 6.5. Shi ma kaga ya tauye mudu.
Ya Tauye mudu.
Da haɗin gwiwan shi babban malami a Sheikh Dokoro da shugaban kan da shugaban Nasarar Islam da suke jihar Gombe, suka yi meeting da kungi da ma'aikatan wannan gurin toye mudu. Akwai ta ta yi shiru da gwamnati tarayya ta so da ita. Suka je suka bi kasuwa, suna ga suna duba